Alo, gaye. Ya akai? Ya kwana biyu, na ji ka shiru. To, daman fa na fa ka tara kaya masu shegen yawa. Sun yi yawa gaskiya eh. Ok. To ba matsala eh. Eh. To shi kenan. Na'am hajiya. Na'am.
Ba za ka daina wannan night duty ɗin ka dawo ba ne? Ni a gani na kamar morning ɗin zai fi ko?
Eh to, na duty da na daina shi ma tun da daɗewa to amma ba zan iya ba ne gaskiya. Saboda ina samun patients yawa ne a asibitin nan kuma ina buƙatar likita ƙwararre kamar ni. Sannan da na duty. Yanzu kamar jiya wani mutum ne ya zo ya kawo yarsa ranga-ranga, yarinya nan tana aman jini. Da kin ga abin takaicin da ya fara da ita, wallahi abin sai ya tsorata ki.
Me ya faru da ita?
To ni fa matsala ta da ke kenan. Da an yi maganar abin tsoro sai ki ce me duk firgici. Wato ya tashi ba a mahaifiyar take, mahaifiyar ta rasu. Tana hannun matar shi ne da ya auro. Matan nan ta riƙa wahalar da yarinyar nan. Har ya kai ga yarinyar nan abinci ma ba ta samu isasshe tana ci. Ulcer ya kama ta, da muka yi bincike abin da muka gani kenan, ulcer ne ya kama ta har ya fara cin hanjinta, shine take aman jini.
Ka gani ko? Wai me yasa wasu matan mugaye ne azzalumai? Ba su da tausayi ko kaɗan. Yanzu me laifin yara don su zo a matsayin 'ya'yan mijinka, don ba kai ka haife su ba? Wannan rashin imani ne. Wallahi tallahi da ni ne mijin idan na fara dukanta a asibiti ko wallahi sai na halaka ta.
Idan kika halaka ta, ai kin yi kisa. Kuma idan kika yi kisa da ke da matar ai duk kun bi layi ɗaya. Abin da mijin ne shi ya dace. Da ya ɗauki yarinyar ne ya kawo ta asibiti. Ta kuma matar daga baya ta biyo tana ta wani kukan ƙarya, tana wai a yi haƙuri, sharrin shi ne da sauransu. Kawai ya ɗauki takarda ya bata, daga nan ya ce ta wuce gidansu.
Ya min daidai. Amma duk da haka ni bai burge ni ba.
Mami ya ci.
Yaji kuma? Uwani! Uwani! Zo!
Ko wasa ta je ta yi da yaji ne.
Ina gani ɗauke ta, ɗauke ta ki wanke mata.
Me yasa me yasa?
Ta sa yaji a idon ta yi sauri. Wallahi da tuko. Ina son uwani. Da duka haka 'yan aiki suke yi da yaran da aka ba su aiki a kansu, da ba a yi kuka da su ba. Ka duba abin da uwani take ma wa Basma, kamar wanda suka fito ciki ɗaya.
Haka ne, gaskiya tana ƙoƙari a kanta. Amma wani abu da na lura shi ne kamar ita kuma Basma hankalinta bai kwanta da ita ba har yanzu. Saboda lokacin da muka dawo kullum tana gudu ta zo gurin mu, ko haɗa hanya ba ta so ta yi da ita uwa nan, ba san me yasa ba.
Ka manta kula fice irin na Basma ne?
Haka ne kuma. Bari in je. A lokaci ya wuce.
A da lafiya.
Ya kamata fa ki bar aikin na haka ki kwanta. Tunda kin aiki a ofis yanzu kuma kin dawo kina ta yin aiki a nan ba.
Ai ina kwanciya ya zama hutun jaki da kaya kenan. Wannan aikin fatinti ne ya kamata na yi shi, amma ban yi ba.
Kai. Salima kenan. Waye kuma da daddaren nan?
To ban san waye ba ne sai dai na duba mana ko?
Duba to.
Waye ne?
Mami, ni a nan zan kwana.
A nan za ki kwana?
Basma ce Basma, Basma ce Basma, Basma ce Basma,
Basma. Sarki rikici kenan. Basma, ga ɗakin ki can mai kyau, ki je ki kwanta a ɗakin ki mana.
Ga shi ai ta ce a nan za ta kwana.
A nan kuma kin ga baby na. Zuwa za ki kwanta a ɗakin kin ji?
Ni a nan zan kwanta.
Kin ga. Yanzu kin girma kin ji?
Kin zama big girl. Ga ɗakin ki can. Kin ji?
Aikin wuce gini kwanan nan ɗakin Basma. Mu je in kwantar da ki, in yaso sai na kira uwan ta ki kwana ko?
A'a Mummy.
Ba ta da kwana nan kawai.
Yawan zubar hawa sanya da kuka Basma, halin da kin ka tsinci kanki ciki ba sanin iyayenki.
Na fara jin bacci ma alright.
Mu kwanta ko?
Yawan zubar hawa yanki yake sanya da kuka Basma, halin da kin ka tsinci kanki ciki ba sanin iyayenki. Duk wanda ya zo duniya dole zai gamo da jarabta. In kin sa kin jure wata rana za ki rabauta. Ki kere sa'a cikin jama'a domin ku kin cire tuta. Wannan yanayin na rayuwar ki ba za ya ɗorewa ba.
Haba, haba, haba gaye, haba, haba. Kai ka san ba zan maka haka ba. Haba, ba zan taɓa yi ba ne. Haba, kana faɗa abin da ba zai yiwu ba kenan. Haba, haba dai, haba, sai ka ce ba uwa na ba. Haba, haba, ka kaɓa ta mara a'a.
Wani.
Eh, yaya, eh. Eh, uwa ni uwa ni ba, eh. Ni uwa ni ne ya kai, eh, yaya, eh, kayan ya isa. Eh, an gode yadda ka ce a gode ma. Yawa sai na gode. Kai Chadi ba network. Hajiya. Ina wuni?
Wani.
Na'am.
Kada na ciki ma kin fara irin wayan nan na cikin dare na lalataccen 'yan mata da suke yi.
A'a Hajiya. Wallahi yayana ne daga Chadi. To kin san can ba network shine sai yake kira na cikin dare, wani sako ne ya aiko ta tashar mota za a kai ma inna. Shi ne ce mai ni uwa na je na karɓa.
Yayi kyau. Wani.
Na.
Ina gaya miki. Duk wani abin da zai ɓata tarbiyya a cikin gidana ba na son shi. Don haka ki kiyaye shi. Tun kafin mu sa kafin wando ɗaya da ni da ke. Kin ji ko baki ji ba?
Insha Allah ba zan ƙara ba anti.
Daman Basma ne in gaya miki ta je ta shiga ɗakin mu. Kawai ta zo tana ta rigima sai dai ta kwana tare da mu. So yanzu dai na ɗauke ta na dawo da ita ɗaki na kwantar da ita.
Oh, Basma.
Na san tsoro take ji. Don haka ki tashi ki je ki taya ta kwanciya. In ta farka ta ganki a kusa da ke ba za ta damu ba.
Sarki da ta.
Kin ji ko? Sai da safe.
Ta na wuri.
Wai ina kika je ne haka?
Ɗakin ta na kai ta. Ai bai kamata a ce yarinya kamar Basma za ta kwana tare da mu a cikin ɗakin nan ba. A zamantakewa ma na rayuwa, duk wanda ya kai shekaru irin na Basma, ya kamata a ce an ware masa ɗaki. Balantana kuma in baka manta ba, Basma tun tana jaririya fa ba mu kwana da ita ba, balantana yanzu da ta girma.
Amma in kika lura kika cewa yanzu ai da rigima ta shigo, ko ba haka ba? Kuma da ta shigo da rigiman nan ta kwanta a nan. Yanzu idan ta farka a can kuma bata ga kowa ba kuma fa ya za ta ji?
Haka fa shi yafi dacewa da ita.
Kuma da kike maganar wai da ba ta kwanciya a nan da sauransu, ai ba za ki manta ba tun tana karama ai tana da tsoho da take kula da ita. Saɓanin yanzu da take kwana ita kaɗai.
Dakto, haka fa shi yafi dacewa da ita.
Dan bai kamata a haɗa ta da wani a ɗaki ya takura mata ba. Balantana yanzu na je na gaya uwani ta zo ta kwanta tare da ita. In ta farka za ta ga uwani kusa da ita.
Ni kuma sai nake ganin kamar dan ta kwana a nan dai so ɗaya ai ba wani abu ne. Sannan kuma biki san abin da ya sa yarinyar nan ta tashi ta baro ɗakin nan ta taho nan za ta kwanta ba.
Doctor, ka bar maganan nan dan Allah. Ka kwanta ka yi bacci, gobe kana da aiki kada ka makara. Ni ma ina gama aikin nan zan kwanta. Ka ji?
Amma kuma
Wai me yasa kake so ka dinga ɗaga hankalinka akan abin da bai taka kara ya karya ba? Yarinyar nan fa tana hannun uwa ne. Kuma kulawan da uwanin nan take bata ko mu ba ma bata shi. Haƙuri ka kwanta mana.
Kenan.
Tashi, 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 uwa ni ce, tashi. Yara banza kin mimmiƙe ko? Kina mwami kina mafarki ko? Watan yarinyar nan ke duk abin da na ce kada ki gaya wa mamanki da babanki, rufe min baki in kammala in sauke. Duk abin da muka yi da ke na ce ki gaya mamanki da babanki ki kwashe kina faɗa ko? Idan kika sake yi basma, ina yanka naman ki gunduwa gunduwa na soya na ci.
Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Ba zan yi haƙurin ba munafaka muskila. Ai kullum haka kika saba ce mu munafaka.
Ki haƙuri.
Ga goma kanki a can ke ga ki a yana kin barar raje wai me kina miƙa. To tashi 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 tashi. Yawwa. Wayya matsa. Kwanta a nan na ce kwanta. Shishiƙan me nake ji? Ta.
Haba uwa ne. Lokaci fa yana karewa. Ni fa yanzu ba kayan abinci ba ne da lemu da ke bani shine matsala na ba. Ta yaya za ki kawo min cash? Ki kawo min kuɗi. Amma ke da an muke magana sai ki dinga wani basarwa kina wani iya ne.
Ba gayi. Bai kamata kama haka ba. Na gaya maka kwata-kwata ba sa barin makullin gidan na a gida wajena. Idan suka da kowace tana ɗakin ta, shi ma mijin yana ɗakin shi, ta yaya zan je har in sato kuɗi gaye? Ka gaya ma.
Dole buƙaci kuɗi uwa ne. Ki gaya min idan ban samu kuɗin da zan juya in sana'a ba, ta yaya zan samu damar da zan aure ki?
Kai ma ka san cewa babu abin da nake so in zauna a tare da shi in ba kai ba.
Yanzu kina so ki ce mun daina haƙura da ke kenan ko? Ba za ki samu abin da zan juya har in ga mun kai ga aure ba ko? Okay, good. Zan yi withdraw. Okay, zan yi withdraw.
Ba fa hakan ni nake nufi ba.
To me ke nufi in ba haka ba? Kawai zan sai ta hanya sai wata rana kawai.
Ha ba gaye, ya za ka yi min haka? Ka san min da kowa bayan kai, idan ka tafi gaban ya zan yi?
Kullum kina faɗin wannan magana. Yau wata 6 kenan. Kin kasa ɗaukar action. Haba baby.
Insha Allah zan ɗauka kuma zan yi dukkanin hanyoyi da zan ga in samu kuɗin sai in baka dan Allah ka bar ni.
To shikenan my boss baby. Yanzu kin gane zan tara mai adaidaita sahu. Na tara ɗan mashin ki koma ciki ɗauko min wannan kyawawan kayayyakin nan wuce da su. Kin ji ko?
To ma in shiga in fito.
My bonsi, bonsi baby. My bonsi. Mwah.
Basma, abinci kenan kika zubar? Uban waye kawo cikin kicin ɗin nan?
Anti ki yi haƙuri, bakya nan ne ina jin yunwa.
Shege yarinya mara jin magana, ina ce ba na hana ki shigowa ba. Shi ne kika zubar da abinci, to na fi ki iya shege wallahi, duk da na plate kike na zubar miki da shi a kasan kwashe sai kin cinye shi yau. Dan ko za ki mutu dan iyaye. Karban za kawai. Ba ni kika ma haka ba wallahi.
Mangare. Oya oya matso. Sai kin cinye shi, wallahi sai kin cinye. In kika min amai Basma. Basma in kika min amai sai na daka ki a gidan nan na rantsi. Uba na asibiti, uwa tana banki. Tsaban zalama kin fi su ci. Kin zo kin zubar da shinkafa, suna can suna wahala. Za ta zo ita ma a gigice tana jin yunwa zan zuba mata. Kin zo kin zubar. To ita ma haka ta ci rabi ƙasa rabi da wannan ke ki ci a ƙasa na fi ki iya shege ai. Na fa ce fa ki ci fa. Basma. Basma. Na ce ki ci. Ci.
Ba tsakanin ɗan adam mu gani. A dai mu lura tsakanin ɗan adam mu gani.
Hajiya uwa me kuma aka samu mana? A ko dai yanzu in tashi in taya ki.
A'a, ba na son kini bibi da munafunci da iya yi da salo. Haka kuma to kuɗin da hajiya ne ta ba na albashi na je siyo makarun za a aika masu uwa ta tashan mota. Ko da magana ne ko me?
Allah ya baki haƙuri, Allah ya baki haƙuri. Ba wata magana.
Hajiya, an dawo lafiya?
Wani lafiya kalau.
Lafiya kalau. Yau na ganki da wuri haka.
To, wani hakan ne da wuri? Saboda ba ke kike zuwa aikin ba ko? Ya na ganki ke kada ina mutum ne take?
Ai mutuniyar kwana biyu sai a hankali.
To.
Wallahi ba a kula ni. Ana can ɗaki ana sa ko in kira ta ne?
A'a. Bar ma ai tunda tana ɗaki ƙyale ta kawai.
To shi ke.
Ni ma a gajiye nake ba ta ganin yau takalmin ma da na saka.
To sannu. Basma.
Na'am.
Kina ji na?
Eh.
Na san yanzu mamanki ta shiga wanka. Kina ji na?
Eh.
Za in kika shiga ina jakan da ta dawo da shi daga wajen aiki. Eh? Idan kika je cikin jakan ki buɗe ki kwaso kuɗin cikin yi. Kin ji duka kuɗin za ki kwaso kina ji na? In kika kwaso mu je mu sai ice cream ne mu sha. Kin ji? Amma in ta kama ki kika ce ni na turo ki Basma. Basma zan yanka ki da wuƙa. Basma zan yanka ki kina zan dafa miki indomi za ki ci. Yawwa, kullum idan kina ɗauko mana zan dinga dafa miki indomi kina ci haka za mu dinga kin ji ko? Kin ji ni ko? Ka ki faɗa ba. In kika faɗa yadda na gaya miki sai zan yanka ki. Kin Juro ko ba ki shan askirim ɗin?
Yawwa. Doctor.
Na?
Dama akwai maganar da nake so na yi.
Ina dinki.
Kaga. Wallahi idan na ijiye kuɗi a cikin jaka ko kuma na sa a cikin ɗaki sai na neme su na rasa. Kuma abin yana damuna sosai. Ba wanda yake shiga ɗakin nan daga ni sai kai sai Basma. Ko wani ban amince da dinga shiga ɗakina ba. Shi yasa ma ban ba ta kin ɗakin ba.
To ya wannan kuma zai zama abin mamaki. A ce a cikin ɗakinmu daga ni sai ke sai Basma kuma kuɗi yana ɓata. Kuɗi kina sasa a wani guri ne? Tun daga ciki ma yanzu da bakin ki faɗa kin ce ko uwa na bata da makullin ɗakin.
Ni ma abin da nake tunani kenan. Ina zaton a wajen aiki ake ɗauka min. Amma na sa ido na sa ido har yanzu ban kama mai ɗaukan ba. Sai nake zargi anya ba aljanu ba ne suke kwashe min kuɗi kuwa?
Aljanu kuma haba da Allah sai ka ce a cikin fim? Kin gane ni dai na fi tunanin maybe kina misplacing ɗin kuɗin a wani guri ne. Amma kawai ki dinga lura. Kuma nan gaba idan zaki ajiye kai ki riƙa bismillah sannan ki ƙara sa ido. Kin ji?
Na ji, zan gwada.
Mami, mami, haka kuɗina.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kin ga Basma, ni nan da ke gani a gajiye nake. Wannan zaman ma da na yi na dole ne. Zan je na kwanta ki ba daɗin ki miki kin ji?
Zo baby na, zo miki homework ɗin. Kin ji? Yawwa.
Bismillah. Good night. Night.
A'a. Hajiya. Basma. Basma. Tari kike ne? Ruwan sanyi kike sha ko?
A'a Daddy.
To ina zuwa. Sannu, baby na. Sannu kin ji? Kin san me zai faru? Yanzu kin ga karatun nan ba za mu iya yin sa ba kin ji ko? Saboda haka yanzu za mu je ɗakin kin baki magani sai ki kwanta ki bacci. Gobe ma ya homework ɗin. Kin ji?
Ni gidan kaka zan je.
Gidan kaka kuma? Kin ga. Me yasa kike so ki je gidan kaka? Okay. Wato mominki ko anti uwani ɗaya na dukan ki ko? To shikenan. Kin ga karatun nan yanzu ba zai yi ba. Kin ji? Zan baki magani sai ki kwanta. Mu je ɗakin kin ji? Gobe sai mu yi homework ɗin. Kin ji ko? Yawwa mu je. Good girl. You know that's how daddy's baby behaves. Yeah.
Allah ya sa akwai wata a ciki. Yo ƴan fire brigade za su yi cinikin ruwa. Watan idan na tashi idan na so mu babbaka wannan gida. Wutan nan sai na cin.
Wuta kuma? Haba uwani, wani irin wuta kuma? Ko daɗin ji babu, fita yi fa. Fita yi. Haba da Allah, kin tashi kin ba mutane tsoro.
Nawa kuɗinka? 150 kuma?
Bari in baka 100 dai ko? Yawwa, na gode ko? Yawwa. My uwani, my bouncing baby. Hi, baby, muje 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 muje. Muje muje mana baby, muje mana muje muje baby. My one. My love, my one and only. My bouncing bouncing baby. Wow.
Dawa ba ka na kawai nake ta buga ƙofa ina.
Ah, no, ban yi nisa fa. Na ɗan shiga side ne kawai, na ɗan ga friends ina.
Ina ka je?
So me labari? Me labari ne?
Buɗe min da Allah mu shiga yayin ba ta min rai.
Okay. Haba.
Ana hangon da gidan da zai babba.
Kar ki damu, shiga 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 shiga. Baby, me labari, me labari, me labari ne?
Kai daɗi na da kai ka cika ci da zuci. Ka buɗe ledan mana ka gani.
Ah, kai. Yes, ah. To. Mm. Ah. My baby. Gaskiya sweetheart. Ah. Ga wani. A ina kika samu wannan kayayyakin masu tsada haka?
Ka ji wata irin tambaya. A ina zan samu kayan nan? A gidan da nake aiki na samo su. Kayan dokta ne na sato. Dan na gaji daga nan ka da wannan takalmin naka kalan uku riga ga ta na wata iri.
I love you, Uwani. Shi yasa nake ƙara son ki a cikin zuciyana. I love you so much. I love you. God.
Love you too. Saboda I love you nan da kaci zan baka mamaki. Haba mai. Lafiya?
Haba my love. Kin saba kawo min dololi. Amma za ki kawo min rafin 100 100 naira. Ai wannan sun yi kaɗan. Ta zan tara kuɗin da zan aure ki?
Na riga na gaya maka irin sirra ɗin da nake bi nake samu waɗannan kuɗaɗen. Ya kamata a ce zuwa yanzu ka tara abin da ka tara. Domin ni na gaji da aikin mutanen banza tare da wannan banzan ƴar tasu.
Haba my love. Me muka tara? Ya kamata ki ƙara haƙuri. Mu ƙara samun abin da muka samu. Wai matsa tukunna. Ya magana wani dalwa gwalagwalan ne.
Eh, abin da nake tunanin nema kenan. Domin ka san yana da haɗari fa.
Wow. Kar ki damu my love, my love wani ai ina tare da ki. Insha Allah babu wani haɗari da ki taɓa shiga. Kawai ki saki jikinki, kin gane? Ki saki jiki ki abin da kike so. Na rantse da Allah ko a cikin kabari ina tare da ki.
A haba.
Eh mana. Amma dai yau kin san till down ne ko?
A ina?
Ah, a nan mana.
Haba.
Ah.
Haba.
Hoi.
Na fa baro 'yar mutane a gida ba kowa. Sannan su da daga ofis su zo su tadda bana nan.
Ke rabu da su da Allah.
Akwai indomi kuwa?
Kin san komai ai kayan buros na buros ne, akwai indomie je ki dafa mana.
Ina ɗebo su da yawa a gida.
Eh na sani yayi. Ai muguwar ce ga miki. Kina baro ba.
Kuɗi Basma? Dama ke ce kike ɗauka min kuɗi?
A'a mami.
To me kike da kuɗi? Na ce me kike da kuɗi dan ubanki? Me kike da kuɗi?
Wasa nake da shi.
Wasa? Basma take wasa da kuɗi baki sani ba.
Wasa da kuɗi kuma Hajiya? Wallahi ban sani ba anti. Ni kin san kwana biyun nan fa sai ta shige ɗaki ta wasa. To idan na shiga nakan ga ta ɗan tara bula haka a leda sai in sa a shara. Ko kuma idan na shiga gyara ɗakin sai in ɗan matsar da kayan wasan ta in ɗan shashshare haka. To ban san akwai abu mai amfani ba a wajen.
Sata. Kina nufin Basma ta fara yin sata kenan?
A'a Hajiya, dan Allah ki daina faɗa haka.
Koyaushe kuɗi na yana ɓata. Ashe Basma ne take ɗauka min kuɗi?
Hajiya dan Allah ki yi haƙuri ba za ta ƙara ba haba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na. Wayyo Allah na.
Hajiya ki yi haƙuri.
Wayyo Allah na. Allah Basma. Da kuɗi haka mai yawa. Kai. Kai uwani. Wannan ba ɗabi'ar Basma ba ne.
Sosai kam. Abin da mamaki.
Basma.
Amma wannan abin da ɗaure kai yake. Ya za a ce ƙaramar yarinya kamar Basma wai tana ɗaukan kuɗi ta yi wasa da shi in ta gama ta jefa a cikin shara?
Ina abin da nake ta mamakin sa kenan tun ɗazu. Amma kuma dakta ya zama dole mu yadda da haka. Domin kusan sau uku ina tambayanta. In na tambaye ta abin da ta faɗa min daga farko, still shi take ƙara maimaita min.
Haka ne. Ni fa jikina ya bani cewa kamar akwai wani abu da yake damun yarinyar nan. Saboda halayenta da ɗabi'unta sun canja.
Kamar me fa?
To, gani ne duk lokacin da mu bar gidan nan sai kika ta shiga cikin damuwa. Idan kuma muka dawo sai kika tana murna sosai. Sai nake ganin kamar ba ta son zama da uwani. Baya ga haka, rannan fa da kika ce mata homework ɗin nan, da na zo na tara tana tari, sai take ce min wai tana son kai ta gidan kaka. To sai na lura da wani abu ɗaya. Idan aka kai ta gidan kaka tana murna. Na tambaye ta kuma meye dalilin da yasa suke so a kai ta gidan kaka ta ki faɗa. Amma kuma kin lura cewa duk lokacin da za a dawo da ita da tashin hankali ake dawo da ita har kuka kenan.
Ai, Dakta, dan Allah ka daina irin wannan magana. Ka daina irin wannan magana mana. Yarinyar nan fa uwa ne, inda take kula da Basma ko ni mahaifiyarta ba na mata irin wannan kula. Kawai kulafaci ne irin na Basma. Kuma idan baka manta ba tun tana karama haka take wannan kulafacin. Kawai ni dai a tunanina kawai idan ta girma za ta daina yin haka. Amma dan Allah ka daina irin wannan magana.
To Allah ya sa. Kin gani? Abin da nake so da ke dai shine yanzu sai a kiyaye. Ki dinga sanin inda zaki ajiye kuɗinki, ki dinga ajiyewa inda ba za ta gani ba. Magana farko kenan. Magana ta biyu kuma dole fa a sa ido a dinga kula da ita. Kin ga yanzu tana ɗaukan kuɗi tana wasa da shi. Gaba abin zai iya girma ya zama wani abu daban kuma za mu karasa controlling ɗinsa.
Gaskiya ne. Ni ma hakan nake tunanin yi.
Anti, zan yi toilet don Allah ki buɗe min. Anti.
Basma. Basma, me na miki ke azabtar da ni da wannan abin? Yanzu ki rasa duk inda zaki kashi sai a bakin ƙofa, Basma. Eh? In yi magana kuma ki ce eh? Kai! Iya? A lallai. Basma! Basma! Ba za ki zo ba ina kiran ki?
Anti, ki yi haƙuri.
Watan lalacin ki har ya kai ki kashi a jikinki, Basma.
Anti, ki yi haƙuri, zan je in canzo kaya.
Oh, hakin ma canza kenan ko? Eh? Hakin ma canza kenan ko? Ya?
Anti, ki yi haƙuri.
Na ce za ki ƙara iye? Eh? Kika ce ba za ki ƙara mai ba, eh? Kika ce ba za ki ƙara mai ba, eh?
Wayyo. Mommy, mommy, wayo. Mommy, mommy, wayo.
Mami, ba ki ga komai ba. Ina kashe ki.
Abin da ke mata kenan? Basma! Basma! Wani kin kashe min ya? Basma! Abubakar! Abubakar! Sauri, sauri, sauri! Yi sauri ka zo. Ka gane? Ka kulle gidan nan. Kar ka bari wani ta ko ina. Zan je asibiti in dawo yanzu.
Kai, malam Gaison, ka dace za ka sallar asuba.
Dan sa ido, na ruwan kai nake sallah? Kai nake ba sallah? Banza dan sa ido kawai. Sheki yawa ka. Eh. Sheki yawa baka. Eh. Kai. Kai, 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 kai. Ai kamata ma yi sallah ko? Na ma da duwan take ne.
Abubakar mai gadi! Abubakar mai gadi! Abubakar! Ina. Kai! Kai! Ya kulle ni. Ya tafi. Ya kulle ni. Ya kulle ni. Gaye. Ya kulle.
Hello? Hello? Hello?
Hello?
Hello? Gaye. Gaye. Kana ina? Yin maza maza ka zo gidan da nake aiki, eh, gidan da na ka zo mana ha.
Me yake faruwa ne?
Ni da kawai so nake ka zo kawai. Garin dukan yar gidan in gaya maka na kashe musu ya kaka baban ya zo gani ya kulle ni. Me gadi ka zo ka bubbuge shi kai mai dukan tsiya ka ƙwace makullin.
What?
Garin yaya uwani? Ai an samu matsala uwani. Gashi yanzu ina hanyar zuwa Kwatano.
Gaye, gaye, ni za ka maƙarya? Hanyar Kwatano ba na jin ƙaran iska da motsi da komai.
Hello? Kina ji yanzu? Hello?
Hanyar iska ka sha ake buɗe. An shiga uku.
Yes, yanzu ma bai ganni ba. Bar uba, ai wallahi barin garin nan zan yi. Daga nan sai birnin Zazzau. Wallahi sai Kaduna. Tab. To ai ko dai sai da katifan nan ne ma tukunna. A'a. To in sai da katifa ko fankan nan kamata. Kai! Ka ga ni dan bara uba. Wallahi tan. Wallahi ba za ta zo ta kama ni ba. Cap! Kai! Kisa! Can ta ƙare maki wallahi.
Ba abin da ake buƙata. Ki koma wajen aiki.
Thank you.
Amin.
Basma. Basma, ke ce haka? Doctor, me ya same ta?
Ki kwantar da hankalinki. Ban kira ki ba sai da na tabbatar da cewa ta dawo cikin rayuwarta. Da kin ganta lokacin da na kawo ta, da za ki fi da rai ma za ta rayu.
Doctor, lafiya ƙalau na bar Basma a gida. Me ya faru da ita?
Wane ce ta sata a cikin wannan halin da take ciki?
Wani kuma, doctor? Wani ta cutar da mu, wani ta ci amanar mu. Duk da amincewan da muka yi mata. Doctor, me Basma ta ma uwa ne?
Abin da yake ta yawo a cikin raina kenan. Abin da kuma ya fi ɗaure min kai shine da na zo na fahimci cewa Basma tana da cutar pneumonia wadda ta ɗauka sakamakon wanka da ake mata da ruwan sanyi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Basma, Basma, wani ta cutar min da yata. Wani ta cuce. Doctor, ina wani take?
Tana gida, na kulle ta saboda kar ta yi ƙoƙarin guduwa. Ina zaki?
Doctor, don Allah, ka yi haƙuri, ka yafe min. Don Allah, ka ƙyale ni na tafi.
Kin ga, ba zan iya ƙyale ki ki tafi a cikin wannan yanayin da kike ba. Me kike so ki je ki a gidan in kin je?
Bai kamata ka tambaye ni abin da zan yi ba. Kai dai kawai ka ƙyale ni na tafi.
Na gaya miki yanayin da kike ciki ba yanayin da za a iya ki tafi ne. Saboda kake haƙuri.
Doctor, ba na son raina ya ɓaci naka ya ɓaci. Doctor, kana ganin ‘yata a kwance? Kana ganin halin da Basma take ciki? Doctor, ba na so na zubar maka da mutunci a asibitinka.
Naji, na ji. Ina mukullin motar ki? Za mu je tare. Metron sa ku kula da ita Basma ɗin.
Yawa baka ne.
Salima, buɗe ƙofar mana.
Wani? Wani me kike a ɗakina? Me ya shigo da ke ɗakina? Ni wani, me na miki? Me Basma ta miki a rayuwa? Wani na riƙe ki kamar wanda muka fito ciki ɗaya da ni da ke. Ɗata da na haifa a ciki na uwani, kike ƙoƙarin raba ni da ita. Wallahi ubanki ma yayi ƙarya balle ki. Uwani me ta miki? Wallahi, wallahi, wallahi uwani, na rantse miki da Allah. Wallahi yau sai kin ji abin da Basma ta
A Salima, da Allah ki daina, kake da ki daina dukanta. Salima, idan ba kika yi mata illa, ki san cewa hukunci zai dawo kanki. Me ko a ga laifin ta laifin ki za a gani. Salima, dan Allah ki
Da ni?
Ki haƙuri ki ƙyale ta, ni nace ki haƙuri ki ƙyale ta, ki buɗe mun ƙofar. Kin ga Salima, idan kika mata wani abu, masu irin halinta ba za su ga darasi ba, su gane kuskuren yin irin wannan abu dan Allah. Eh, ki yi haƙuri, ni nace ki yi haƙuri.
Duk wanda ya zo duniya dole zai gamo da jarabta.
Dan Allah ki buɗe.
In kin sa'a kin jure wata rana za ki rabauta.
Da Basma ta tashi, na cutar da rayuwar 'yata. Na gagara ba ta kulawa a matsayina na mahaifiyarta. Ban san irin cutar da aka ma Basma a bayan idona ba. Wannan shi ne abin da nake tambayan kaina.
Allah ya san abin da ke cikin zukatan Salima. Mun yi wa uwani kyakkyawan zato. Sai gashi nan ta yi abu saɓanin tunaninmu. Ba mu da laifi.
Dakto, ka daina kira min sunan wannan tsinanniyar yarinya. Ba na so na ji sunanta ko kaɗan a kusa da ni. Dakto, sai yanzu na gane uwani ta cutar da mu sosai. Ta mana illa. Ka fa kalli irin kayan da ta ɗiba. Da nawa da naka. Ba mu ma san iyakacin abin da ta ɗiba ba. Sai dai kawai mu ce Allah ya saka mana.
Amin. Ba damuwa, Allah ya kai mu gobe.
Yawan zubar hawa yanki yake sanya ni kuka Basma.
Wani za ki faɗi wanda ya sanya ki kika aikata wannan aikin? Ko ku sai na sa an mai da ke sel jikin kiyaye laushi.
Wallahi ba wanda ya saka ni.
Yes, come in. Inspector.
Ranka daɗe, wannan ita ce Hajiya Zainab wadda take kawo 'yan aiki.
Okay. Okay.
Bismillah. Hajiya Zulai.
Yallaɓai.
Kin san wannan yarinya?
Na san ta yallaɓai. Uwani ce. Ni na kai ta gidan dakto lokacin da suke neman mai kula musu da yarsu. Bayan wacce take musu aiki ta tafi garinsu.
Wato, kin san duk abubuwan da take aikatawa kenan da sanin take aikata su.
Haba yallaɓai, wallahi ban san komai ba. Me take aikatawa? Wallahi ban san komai ba. Tun bayan da ta tafi gidan dakto ban ƙara ganin ta ba sai yau.
Tsawon yaushe ta bar gida? Sannan ina ne asalin gidan mahaifanta?
Tsawon wata 9 kenan zuwa 10. Kuma a gaskiya ne ban san iyayenta ba, ban kuma san garinsu ba.
Kamar yaya ba iyayensu ne suke kawo muku su ba? Ko kuma ku je ƙauyukansu ku je kuna ɗauko su ɗaya bayan ɗaya?
Eh haka ne. Amma a gaskiya ni uwa ne ita ta kawo kanta. Ta zo min da kukan cewa in taimaka mata. Ba ta da iyaye, kuma ba ta san ba ta da abin da za ta yi. Saboda haka dan Allah in taimake ta in sama mata gidan aiki. To shine na tausaya mata na kai ta gidan dokta. Wannan shine kawai abin da na sani game da ita.
Kin yi kuskure domin kin taimaka wa azzaluma macuciya wacce ta yi shirin kashe jaririya.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Bayan haka dama masu kare hakkin mallaka na ƙananan yara suna neman irinku. Kuma za ki fuskanci hukunci daidai gwargwadon abin da kika aikata wa kanki a hannunsu daga lokacin da muka haɗa ki da su. Inspector!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yar ƙwarai kyakkyawa kuma ta riƙe suna gafarin hali in za a dinga ba da kwatance basma. Ban ganin girman ki, ban ganin wuya gungoyo basma. Za na share hawaye na kisan da duk ya kwaranyo basma. Sai na dinga zumuɗi basma. Kar ki girma na faɗi basma. Na fi so da idanuna idan da rai na ga kin girma. Yar ƙwarai kyakkyawa kuma ta riƙe suna gafarin hali in za a dinga ba da kwatance basma.
Maganin dauɗa in na faɗa ku ce mini wanka.
Basma.
Basma ne abba ne naki wanda zai tare kuka.
Basma.
Zan aje miki kundi, babu mai miki raddi.
Basma. Basma.
Ku
Hankalin nan naki shi ka zamto nawa Basma. Yar ƙwarai kyakkyawa kuma ta riƙe suna. Gafarin hali in za a dinga ba da kwatance Basma. In na gode wa umma abba dole in gode wa Basma. Addu'a ta ne yau gunku ku gama da salama Basma. Jalla yayi muku buɗi Basma. Arziki mai faɗi Basma. Kun kasance yayi na abin fahar manyan na dama. Yar ƙwarai kyakkyawa kuma ta riƙe suna. Gafarin hali in za a dinga ba da kwatance Basma.
Yar ƙwarai kyakkyawa, kin yi dacen suna. Ƙara so gona ke a ce walla so bai ɓoya Basma.
Yar ƙwarai kyakkyawa, kin yi dacen suna. Ƙara so gona ke ya ce walla so bai ɓuya Basma. Yar ƙwarai kyakkyawa kuma ta riƙe suna. Gafarin hali in za a dinga ba da kwatance Basma.
Basma zo ta hode na kuka, zahiri akwai ki da gata, in kika jure cin jarabawa wuya ba za ta dorewa ba. Duk da an saka ki a kunci, na lura ba a baki abinci, gashi kina zama na kaɗaici, sama a duba ƙanƙantar ki hali da rayuwa na duba.
Basma ce Basma, Basma ce Basma, Basma ce Basma, Basma ‘yar gatan baba tana da kyan hali.
Basma,
Uwa uba ta yi dace na shiga shi dai kalli.
Basma,
Shiri da ‘yar aiki ta gamo da shi babu dalili.
Basma.
Allahu ne ke kare duk abin da ya halitta Basma.
Duk wanda ya zo duniya dole zai gamo da jarabta. In kin sa'a kin jure wata rana za ki rabauta. Ki kere sa'a cikin jama'a domin ku kin cire tuta. Wannan yanayin na rayuwar ki ba za ya